Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ko kaɗan bai yi da na sanin cire tallafin man fetur da 'yan Najeriya ke kukan shine ya yi sanadiyar jefa su a cikin halin ni'yasu ba. Kuma ya ƙara da cewa kan ƙudurinsa na batun dokar haraji babu gudu ba ja da baya. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa wato Ipman ta ce ba za ta rage farashin man fetur ba har sai tsohon kayan da suke da su a ƙasa ya ƙare. A nan jihar Kano kuwa 'yan siyasa ne ke ƙoƙarin ci gaba da tallafawa al'umma a wani ƙoƙari na ganin sun sauke nauyin da al'ummar suka ɗora musu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokradiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce baya da na sanin janye tallafin man fetur da ya yi tun farkon kama mulkinsa a shekarar 2023. Kuma har ma ya ƙara da cewa babu gudu ba ja da baya akan batun ƙudurin dokar haraji. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata a wata tattaunawa da ya yi da manema labarai, wanda shine karo na farko da ya yi tun bayan hawansa mulkin Najeriya a watan Mayun shekarar da ta gabata. Shugaban ya faɗi hakan ne bayan da aka tambaye shi cewa shin ba zai fi kyau a ce ya jinkirta cire tallafin man fetur ɗin ba da kuma barin naira ta nemar wa kanta daraja a kasuwa? Sai ya amsa da cewa babu yadda za a yi na bari ana sayar da man fetur ta yadda sauran ƙasashe da ke makwabtaka da mu za su riƙa samun garaɓasa, kuma bana nadamar wani abu game da cire tallafin man fetur. Muna yaudarar kanmu ne kawai domin wannan sauyin dole ne, in ji shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ya ƙara da cewa bai yarda da tsarin ƙayyade farashin kayayyaki ba kuma ba zai yi hakan ba, sai dai kawai za su yi aiki tukuru domin tabbatar da cewa sun samar da man fetur ɗin a kasuwa. Tuni dai masana akan harkokin tattalin arziki ke kallon cewa wannan batu na cire tallafin man fetur ɗin da kuma barin naira ta nemar wa kanta daraja a kasuwa su ne abubuwan da suka ta'azzara matsalar tattalin arziki da al'ummar ƙasar nan suka samu kansu a ciki. Dr. Abdulsalam Kani masani ne akan harkokin tattalin arziki daga kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi tsokaci akan waɗannan maganganu na shugaban ƙasa.
Ma wacce nadama muke sa rai shugaban ƙasar Najeriya ya yi, tunda kuɗaɗen da yake buƙata ya duk abin da ya ga dama a Najeriya ƙaruwa suke yi sai yadda ya ga dama ya yi? Tunda kuɗaɗen da yake buƙata ya yi tafiye-tafiye duk inda yake son ya yi, waɗannan kuɗaɗen sun daɗu. Tunda kuɗaɗen da yake buƙata wajen ya juya majalisa yadda ya ga dama zai iya juya su, waɗannan kuɗaɗen sun daɗu, to wace nadama zai yi a kan janye tallafin man fetur? Kuma wace nadama 'yan Najeriya muke sa ran wai shugaban ƙasa ya yi, tunda dama Turawan yamma ne da Bankin Duniya da Bankin Bada Lamuni su yake neman su aminta da shi, su yarda da shi? To waɗannan mutanen sun yarda da shi, sun aminta da shi, to ai kaga babu wata nadama da shugaban ƙasar Najeriya zai yi don ya janye tallafin man fetur. Kuma wace nadama wai muke sa ran yayi, tun da gashi an sai mai sabon jirgi da yake shiga ya yawo ya je duk inda yake sanye? Wace nadama muke sa ran shugaban ƙasar Najeriya yi, tun da gashi an ɗibi maƙudan kuɗaɗe an ba wa 'yan majalisu kuɗin rancen siyan mota, wanda kuɗaɗen nan sun saɓa wa ƙa'ida? Kuma ni abin da nake son na faɗa, da shugabancin al'umma ake dan al'umma, to ya kamata shugaban ƙasar Najeriya ya ce na yi nadamar abubuwan da janye tallafin man fetur ya kawo wa 'yan Najeriya.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, masani akan tattalin arziki daga kwalejin Sa'adatu Rimi. Shi ma dai tsohon ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila a jam'iyyar SDP wato Honorable Suwidi Nasiru Ziyara na ganin baiken sanata mai wakiltar kudancin Kano, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, bisa yadda ya yi shiru kan wannan batu na shugaban ƙasa, har ma yake jajantawa talakawan Najeriya akan halin da suka samu kansu a ciki.
Game da maganar da shugaban ƙasa ya faɗa akan cewa baya nadama akan janye tallafin mai da aka yi wa 'yan Najeriya. To abin bai zo da mamaki ba, tunda daman ya riga ya sayi 'yan majalisa da shugabannin Arewa. Duk wannan masifa da muke ciki da saninsu. Abin takaici, abin mamaki, musamman kamar wakilinmu na dattawa na Kano ta Kudu, Sanata Kawu Sumaila, wallahi ya bani mamaki. Duk sannan aka yi magana akan talaka zai tashi da kumfan baki yana rigima a majalisa, amma wai yanzu wai ya je ya shiga gwamnatin da ta gallazawa 'yan Najeriya. Kullum masifa yau ta fita jiya, kullum masifa ake ciki a Najeriya, amma wai Kawu Sumaila ka je ka karɓi mukami. To gaskiya muna cikin takaici mu 'yan Kano ta Kudu, muna cikin alhini domin albasa bata halin ruwa ba. Da Malam Aminu Kano murga yana raye ko Alhaji Mahmud Abubakar Rimi suna raye, ka je ka karɓi wannan mukami, to idan ka zo gaban su wallahi sun share ka da mari. Yanzu tsakaninka da talaka ta fi tafiyar shekara 500. To saboda haka muna baka shawara ka je ka ijiye musu mukamin su, ka dawo a ci gaba da gwagwarmaya. Mutukar aka tafi a haka to ba abin da zaka zo ka gaya wa 'yan Najeriya, ba abin da zaka zo ka gaya wa 'yan jihar Kano, ba abin da zaka zo ka gaya wa 'yan Kano ta Kudu. Ko muna nan mun shirya, Allah ya kai mu 2027 din zaka ɗebi kashinka a hannu. Allah ya kawo da wannan tsada, Allah ya kawo mana shugabannin da za su dawo mana da tallafin mai da sa Najeriya a hanya ta gari.
Suwiɗi Nasiru Ziyara kenan daga yankin Kano ta Kudu. Sai dai duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar dillalan man fetur ta tarayyar Najeriya wato IPMAN da kuma kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL suke cewa za su ci gaba da sayar da man fetur a tsohon farashinsu na naira 1,075 har zuwa lokacin da kayan da suke da shi a ƙasa ya ƙare. Kamfanin na NNPCL dai ya ce sabon farashin zai riƙa baiwa dillalan man fetur akan naira 899, inda su kuma za su sayar da man akan naira 935. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ce a yanzu haka tana ci gaba da tattaunawa da matatar mai ta Dangote domin ganin yadda za su fara ɗaukar man a sabon farashin. Sai dai akan wannan batu 'yan Najeriya na ci gaba da tambayar shin me yasa idan aka yi ƙarin farashin man fetur ƙungiyar take ƙara farashi akan tsohon kayan, amma yanzu da aka samu rage kuma ƙungiyar ta Ipman ke cewa ba za su rage farashi ba sai tsohon kayan su ya ƙare. Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi shine sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan ta man fetur na ƙasa, ya amsa mana wannan tambayar.
Zancen farashin man fetur akan 935, tabbas mun fara tattaunawa tsakaninmu da Dangote ko kuma MRS zance, inda da su za a yi ɗauko kayan daga depot ɗinsu. Tattaunawa ce muke yi wani har yanzu ba mu gama tattaunawa tsakaninmu da su ba, saboda a tsarin shine za mu ɗauko kayan man akan naira 935 har zuwa gidajen mai. Sannan kuma in mun kawo shi a hakan za mu sayar da shi, kuma sai ribar mu daga baya kuma za su zo su biya mu. Sai kuɗin dako da idan mun ɗauko man daga duk inda muka ɗauko shi daga dai Lagos ɗin zuwa gidajen man duk inda yake. To wannan ba mu gama fahimtar juna tsakanin mu da su ba, saboda a halin da ake ciki ita kanta gwamnatin ƙasa ma ko kuma NMDPRA tana riƙe da kuɗaɗen mu biliyoyin kuɗi ma waɗanda har yanzu ba su biya mu ba na tsawon shekaru ma. Saboda haka ba za mu yi garajen faɗawa hannun wani kuma ba tare da mun san nawa ma tukunna ma zai biya mu kuɗin dakon ba, kuma ya za a iya biya mu, kuma yaushe zai biya ɗin. So gaskiya ba mu gama wannan yarjejeniyar ba, saboda haka bai kai matsayin da ma zuwa mu je mu sayo man mu kawo gidajen man sannan mu sa a farashin da ake maganar ba. Duk man da kake tunani yanzu a gidajen man mu, duk man mu ne wanda muka siyo shi daman tun farko da tsada a yadda suka saida mana da kuma farashin da suke saidawa a lokacin, ba wannan sabon da aka fara magana a kansa ba. Wannan wanda aka fara magana a kansa ba amma zomowar yarjejeniyar ma zamanto cewa ta daidaita ba tukunna, barantana sannan a ɗauko man ma a wannan farashin a kawo kuma a fara saida mutane ba. Inda kaɗai zaka samu wannan man sai a gidajen man wani na MRS din ne, su sun fara da yake daman su nasu ne, gidan man su ne, kuma daga depot ɗin su ne. So mu kuma haga depot ɗin su ne, mu za mu je mu siyo daga gurin su mu kawo gidajen man mu saida. To shine muke so mu gama wannan yarjejeniyar tukunna, in mun samu fayyacewar abubuwa gaba ɗaya sannan in ya so a fara. To shine halin da muke ciki dai tukunna.
Sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa kenan Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi. Da wannan kuma bari shirin namu ya dawo nan Kano domin jin irin wainar da ake toyawa a siyasance. Farawa da kalaman Honorable Musa Mujahid Zaitawa, wanda ya ce sun ɗauka mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki shawarar su ne ya sa aka samu canji a ƙunshin gwamnatin. To amma alamu sun nuna cewa tsugunna bata ƙare ba bisa waɗannan dalilai da ya gabatar.
Ya zama wajibi mu kare mutuntaka da kare mutuncin jihar mu, shi sa muka ba wa gwamna shawara. Amma abin bakin ciki sai muka ji interest ya koma kan wayannan mutane, musamman shi wannan Sagagi da aka ce an maida shi a cikin rukunin gwamnati, wanda akalla bakin jinin da gwamnatin take ciki kaso 85 shi ake zargi da janyo wa gwamnatin, domin wannan illa ta zargi da ake masa na badakalar cin hanci akan kayan abincin da talaka suke fama da yunwa da aka bata wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu suna, wanda ake zargin sa da dakawawa.
Wataƙila ba ka ji gwamnatin ta fito ta ƙaryata wancan maganganu da.
Ai ba gwamnati ba ta da ikon ƙaryata ba, domin korafi maka kai wa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, suka je gwamnatin ta bashi kariya, aka ba wa kotu dama ta hana bincike akan Sagagi. Wannan abin bakin ciki shine yasa kaga idan kenan talaka shi in ya laifi shi kadai shine ba shi da gata. Kaga kenan idan kana riƙe da makarrabin gwamnati shi kenan sai a baka common immunity, wanda kariya ce ake ba gwamnoni.
Amma me yasa ba a taɓa jin ku kun fito kun yi maganganu akan wasu 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC su ma da ake jefa ayoyin zargi a kansu?
Ai duk batancin jam'iyyar NNPP shine yasa suka yi zargin Sanata Barau Jibrin har suke lakaba masa da sharri akan abinci. Kuma ikon Allah, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Muhuyi Magaji ta jihar gwamnatin jihar Kano ita ta fito ta yi furobin din cewar ba abincin Sanata Barau ba ne. Kaga kenan ya tabbata kariya ta ba gwamnatin, gwamnatin tana da ita ce ta rufe wannan abinci mai hoton Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, sai aka yi kirarin wani malami ne. To wani malami ne wannan? An kasa faɗarsa. Mu kuma abin da muke ƙoƙarin mu ga al'umma shine a fito a tabbatar da wannan bincike, a ba mu dama EFCC da ICPC su yi binciken su mika kotu.
Shugaban ƙungiyar matasan APC Maja kenan na arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Honorable Musa Mujahid Zaidawa. Sai dai yana wannan kalamai ne a yayin da Hadiza Muhammad Gandu ke yabawa gwamnan Kano bisa irin tagomashin da yake yi wa ɗaliban ilimi da kuma harkar karatu baki ɗaya, har ma take mika wani ƙoƙon bara kamar haka.
Ɗaliban nan na Indiya gabaki ɗaya suna murna daga jinsu, suna farin ciki, suna walwala domin mai girma gwamna shine gwamnan da ya fara zuwa ya kai wa ɗalibai Indiya da duk wata ƙasa da ake kai ɗalibai ziyara. Kuma ga bisa ta goma shin ina kira ga mai girma gwamna da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, injiniyan siyasa, ko an ki ko an so, a duba Isiyaka Almunawwar ba don ko bai mai girma gwamna, na san baka san wa'annan abubuwan da wannan bawan Allah ike yi ba na ta goma shi na alkhairi, irin alkhairan da ike yi. Littattafai ne a yanzu haka a ofis ɗinsa. Ina mai tabbatar maka mai girma gwamna, ina nan da littattafai da cak-cak gwamna sun kai sama da 30,000, wanne ike local government local government ike bi ike rarrabawa, wanne na yi imani ga Allah mai girma gwamna baka san da wannan ba, banda addu'o'i da dinga bi aka dinga yi. Ni ɗin nan ina da hotunan da na gani wanda aka dinga addu'o'i a lokacin shari'a. Mai girma gwamna, a waiwayi wannan bawan Allah. In dai na ga masoyinka mai girma gwamna, ba zan taba bari ba, zan zo in sanar maka domin ka san da shi.
Dama ba dan cigaban jihar Kano.
Ina yi don ci gaban jihar Kano, al'umman jihar Kano da jihar Kano gabaki ɗaya ba, ai da tuntuna an sani. Amma ai akwai na san waɗanda suka san hakan. Haka kuma duk mutumin da yi abubuwa na ci gaban jihar Kano da ci gaban mai girma Gwamna Abba K Yusuf, dole ne mu zo mu sanar masa domin shi ma isan da masoyansa.
Hadiza Muhammad Ganduna wannan batu ne a yayin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, wato Honorable Gazali Musa Obasanjo, ke jefa ƙalubale ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar tasu bisa irin riƙon sakainar kashi da ya ce yana yi wa wannan ƙaramar hukuma.
A shugabannin da muka zaɓa a ƙaramar hukumar birni, Sagir Koki ba mai dacen ɗan majalisar tarayya ba, kuma ba shugaba ba ne wanda al'ummar ƙaramar hukumar birni ya kamata su ƙara zaɓa. Ka zo kana tituna a ƙaramar hukumar, na je Ministry of Works a Abuja na bincika, a yanzu ina sanar da kai cewar na san adadin quality da quantity na kwaltar da aka bayar da approval akan constituency project ɗin da za a zo a yi a cikin ƙaramar hukumar birni. To na zaga cikin birni, na je Zaitawan da kai, na je Koki, yanzu jiya na zo nan Sharaɗa, na duba na bi gaba ɗaya, ka zuba birji, ga wasu motoci abundant ka ajiye a gefe, ga kuma ƙasa da kuke tara. Ina ganin cewar kwatocin nan a zubi aka ba da su a yi, amma zubin ma ba kwa yin shi mai inganci.
Yaushe ka zama injiniya?
Ai ni dan kwangila ne, kuma ina yin kwangila, kuma na san aikin kwangila. Idan dan kwangilar da ka bawa ne baya yin daidai, ya kamata ka bibiya, ka zo ka gane wa idanka, domin mu 'yan Sharɗa yadda ka mai da mu taniyar ware, ina so in gaya maka cewar akwai ranar ƙin dillanci, akwai ran da za mu gaya wa mutane yadda muka yi maka gudunmuwar arziki, su fito mu yi maka gudunmuwar tsiya. Wannan rana tana nan a rubuce.
Amma ina aikace-aikace.
Da yake aiwatarwa a mazaɓu daban-daban na ƙaramar
Ka san soja malamin kansa. Ina so ka sani cewar ita wannan siyasar da ka ji Nasara ya sa mata wa'adin shekara 4, ranar ku ne da ƙuri'a. Kuma na mai tabbatar masa da cewar wannan ku ya jirayi ranarsa, yana nan a rubuce. Don ba mu zaɓe ka ɗan majalisa ka zama yaron wani ɗan majalisa ba, ba mu zaɓe ka ɗan majalisa kana riƙe wani ɗan majalisa jaka ba. Mun zaɓe ka ɗan majalisa don ka je ka yi bara da ƙoƙon baraka, ka kare mana mutunci mu 'yan ƙaramar hukumar birni, ka samo mana ayyuka na arziki wanda za su taimaka jama'ar mu, wanda zai sa matasanmu su samu aikin yi, matasanmu su samu makarantu na gari. Amma wannan irin abubuwa da kake yi, ni ina so in gaya maka cewar akwai ranar ƙin dillanci.
Gazali Musa Obasanjo na jam'iyyar NNPP. Shi kuwa Rabilu Madara, wanda ke matsayin PRO na 'yan kasuwar Sabon Gari masu ra'ayin Kwankwasiya, ya zo ne da martani ga shugaban kasuwar tasu bisa kalamai da ya ce ya ji wani ya yi a madadinsa a wata kafar sadarwa.
Ni fa iya Kwankwasiyar ka na santa, sai da aka rantsar da kai ma fa, sannan da za a je a yi taron Kunci da Tsanyawa, shine ka taɓa zuwa yawon kamfen na Kwankwasiya. Ni kuma nan da kake gani na tun 1999 da nike gaya maka nike sabga nan, har yanzu a cikin niki. Kuma kasuwar Sabon Garin nan da nike cikin ta yanzu haka ina cikin shekara ta 37 a cikin kasuwar Sabon Gari. Kuma wannan Kwankwasiyar ni ita na sani, ita nike yi. Saboda haka in ma baka sani ba, ka je ka tambayi jagororin mu irin su Alai Shehu Amuma Bici, kowaye yake a kasuwar Sabon Gari ya san shi dan Kwankwasiya ne, kuma ya san yadda dattijan kasuwar nan ne shi. Irin su Alhaji Yahuza Gama, su ma duk sun san mu yan Kwankwasiya ne. Kuma Kwankwasiyan nan mu fa ita ce mu da tsokan. Kuri ne kake zuwa kana yi wa mutane, baka yi wa mutane komai ba. Yan Kwankwasiyan nan har yau har gobe wanda ka taimaka, mutum ɗaya baka taimake shi a kasuwar Sabon Gari ba. Kuma wallahi azim ba za mu daina kalubalanta ka ba har sai mai girma gwamna ya cire ka a cikin wannan shugabancin da kake yi. Kuma wannan jagoran namu wanda yake shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin nan gaba ɗaya, Alhaji Salmanu Tsamiya Babba, kowa ya san shi da jajircewar sa ma ce ta sa muka bashi shine ciyaman na gamayyar ƙungiyoyin nan. Ni kuma nike a PRO har yau har gobe MD. In dai ba za ka yi tafiya da yan Kwankwasiya ba, wallahi mun dinga caccaka ka kenan har sai mai girma gwamna ya cire ka. Mu fatan mu Allah ya sa a bawa irin su Alhaji Shehu Amuma Bici, su suka san ma kasuwar Sabon Gari matsalar da take ciki yanzu haka.
Rabilu Madara kenan daga kasuwar Sabon Gari. Daga karamar hukumar Kumbotso kuwa, Nasiru Zob Fage ne ya shigo da yabo ga shugaban karamar hukumar kan irin yadda ya jajirce wajen ganin ya ceto karamar hukumar daga halin da ta samu kanta a baya.
Ya zama wajibi mu isar da saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso na bangajiya da godiya da suka yi wa wannan ɗana su ciyaman Abdullahi Gali Basaf irin aikan alkhairi da ya bijiro musu tun daga lokacin da aka rantsar da shi, banda titin Sheka ɗan Tsinke wanda zai je bypass wanda ya kaddamar jiya ma Allah ya azurta wa'annan al'umma da titin da ya taso daga Ɗanbare zuwa Ciranci zuwa Zawaciki, banda na 'yan Shana wanda ya zo ya tabbatar, ga titin da ɗan kwangilar shi ma ya ɓatan dabo wanda ya taso daga gidan maza zuwa Sabuwar Gandu, shi ma Allah da zuwa haɗɗan Maliki Allah ya yi za a tabbatar da wannan titi. Su ma al'ummar 'yan kusa a jiya jiyan nan mai girma ciyaman ya azurta su da transformer sun same ta. Yanzu akwai sabunta makaranta da yake makarantar Junior Secondary School Gaida, wannan makaranta Allah su ma azurta su da ita. Ga asibitin da yake cikin garin Kumbotso, ƙaramin asibiti ne yanzu an mai da shi babba. Da wannan ne zan yi amfani da wannan dama, al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suna Allah ya sakawa Abdullahi Gali Basaf da alkhairi.
Amma kuma ina ga abubuwan da suka shafi ci gaban al'umma, musamman matasa da mata, wace gudunmawa ya bayar a wannan ɓangare?
Sabon shafi yanzu zai zo ya buɗe kan ɓangaren ilimin matasa. Da wannan ne ma nake amfani da wannan dama ina godewa Abdullahi na mama irin ayyukan alkhairi da yake wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Nasir Zob Fage na jam'iyyar NNPP. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Nasarawa kuwa, al'ummar mazaɓar Gwagwarwa ne suka je miƙa godiyarsu ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar, wato Honorable Hassan Shehu Saini, bisa ayyukan alkhairi da yake yi musu, ciki har da samar musu transformer, kamar yadda dagacin garin Malam Salisu Aliyu Gwagwarwa ke faɗa.
Dan majalisa ne wanda yana ƙaunar mu, wallahi wallahi yana son mu, kuma yana so ya yi tafiya da mu. Tun kafin ya zo wajena a ranar da ake yin wannan zagaye, aka gaya mishi waye Gwagwarwa, kuma ya zo ya tabbatar da Gwagwarwan Gwagwarwa ne. Duk abin da kai mana, abin zai bi ka ga ranar lahira.
Kuma ba za mu manta da kai ba har duniya ta tashi, saboda ka taimake mu. A ran da ka je ka sa mana transformer nan, washe gari matan aure in ka ga addu'ar da suka ringa yi, wallahi za ka yi mamaki. Ka dubi gari irin na Gwagwarwa, mu ne wanda muke a kan santan Airport Road shekara 3, saboda ka sha addu'a. A masallacin Juma'a da muka yi sallah an yi maka addu'a. Muna godiya, muna godiya, kuma godiyar ba za ta wuce ba. Sai dai mu taya ka da addu'a, Allah kuma ikama ma, ya kuma riƙe maka mulkin, ya kuma yi maka jagora. Duk abin da ba za ka iya ba, Allah iya maka. Saboda haka dan majalisa, muna yi maka fata alkhairi.
Bayan kammala jawabin na Malam Salisu Aliyu Gwagwarwa ne, sai shi ma ɗan majalisar Honorable Hassan Shehu Hussein ya yi nasa bayanin na godiya da wannan ziyara, har ma ya sake shan alwashin ƙara jajircewa wajen ci gaba da taimakawa al'ummar da yake wakilta.
Da an ce kun zo ku yi godiya, sai na ga cewa ai ba mu yi abin da ma ya kamata ba na zuwa mana godiya. Muna da ayyuka da yawa da muke so mu yi a wannan yanki na unguwar Gwagwarwa, Allah ya da yanzu ma muka fara yi. Abin da muke kira ga al'ummar garin Gwagwarwa, goyon baya da haɗin kai irin wanda suke bamu tun a lokacin yaƙin neman zaɓe har zuwa lokacin zaɓe. Kamar yadda kuka sani, lokacin da aka yi zaɓe na akwati guda ɗaya ban faɗi a ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Kuma mun yi alƙawarka da dama, mun shiga lungu da saƙo duk na ungoyinmu, mun ga matsalolinsu, kuma muna tabbatar muku da cewa ba mu da wani aiki, ba mu da wani tunani illa mu ga cewa a wannan ɗan damar da muke da ita mun duba waɗannan matsaloli, mun yi abin da ya kamata. Lokacin da aka gaya mu aka ce akwai transformer da ta lalace a wannan unguwa shekara da shekaru ba ta yi, wannan abu ya bani mamaki ganin yadda unguwar take da kuma irin al'ummar da suke wannan guri da shugabanni 'yan siyasa da ake da su, a ce har an kai wannan shekarun transformer guda ɗaya ta lalace ana sayan da za a yi da ita. Daga wannan lokaci na gaya mata wannan cewa Allah ya yarda ni zan kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma shaida ne, yanzu wannan transformer akwai wuta a kanta, al'umma sun fara amfani da ita.
Honorable Hassan Shehu Hussaini, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, shi kuwa ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar, wato Honorable MB Aliyu, jiyo shi muka ya raba shinkafa ga mata Kiristoci iyayen marayu domin su yi bikin Kirsimeti a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Northern Minority Tribe, wato Joshua Mai Fata. Har ma muka ji Elda Adamu Wazzani, wanda shine sakatare na ƙungiyar ƙabilu marasa rinjaye, yana nuna farin cikinsa a yayin da yake jawabin godiya.
Da farin ciki domin shi Injiniya Bello Aliyu Yusuf, wannan gagarumin taimakon da ya yi ma musamman wanda sun basu da mazaje, wanda Allah ya kirayi mazajensu. Yanzu gaskiya abinda za mu ce maka, Allah ya kara ɗaukaka ka, Allah ya kara baka tsawon kwanaki a duniyan nan, duk abin da kake buƙata Allah ya tanada maka shi. Ina gan duk lokacin da wannan mata wanda mazajensu ba sa nan sun yi addu'a maka, mun tabbata Allah zai ji addu'arsu. So muna godiya, muna godiya madadin su gabaki ɗaya. Allah ya bar mu da zaman lafiya, Allah kuma ya ba mu sake kada mu a cikin wannan dakon zumunci wanda ka nuna mana. Allah ya taimake mu. Kamar yadda kuka gani, ga shinkafa nan an ba su domin su je su dan celebrating wannan Christmas wanda yake zuwa. Muna godiya domin wannan a taimakon da ka yi musu, ba su da wanda zai taimaka musu, so ga su sun samu mai taimako. Ina ga muna godiya ta musamman. Allah ya taimake mu. Nagode.
Adamu Wazzani, sakataren na ƙabilu marasa rinjaye kenan daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC wannan ƙaramar hukuma ne, Honorable Bello Ali Karkasara, yake daɗa jaddada matakin da jam'iyyar ƙaramar hukumar tasu ta ɗauka akan dakatar da Shehu Isa Direba. Har ma ya ce za su rubuta uwar jam'iyyar ta jiha takarda akan wannan magana.
Kamar inda mazaɓar Tarauni ta rubuta takarda zuwa ga ƙaramar hukuma, mu shugabannin jam'iyya amince da dakatarwar da su mazaɓa suke wa Shehu Isa Direba matsayin shekara ɗaya. Kuma banda wannan, daga yau jam'iyya ta ba da umarni kan cewar kan wani mutum ya kuma yin taro ba tare da sahalewar shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Tarauni ba. Sannan kuma mu a jam'iyyance, a matsayina na PRO ƙaramar hukumar Tarauni na jihar APC, muna kira ga dukkanin matakan nan da muke da su tun daga matakin mazaɓa, jiha, ƙaramar hukuma har ƙasa, kan wani mutum dan jami'ar APC kuma mu'amala da Shehu Isa Direba, domin shi yanzu mun dakatar da shi a matsayin mu na shugabannin jam'iyya. Mun amince da takardar da mazaɓa suka kawo, kuma za mu haɗa gaba ɗaya da tamu ta ƙaramar hukuma da tasu, za mu tura jiha domin su ma jiha su ga abubuwan da ake ciki. Bayan wannan kuma, mu a matsayin mu na shugabannin jam'iyya tun daga matakin mazaɓa har zuwa ƙaramar hukuma, muna tare da jagoranci na Alhaji Tallaba mai unguwa a matsayin na shugaban.
Dattawa na karamar hukumar Tarauni. Mata da Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyya na jihar Kano da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shi na shugaban jam'iyya na ƙasa.
Honorable Bello Ali Karkasara kenan, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin na Kowane Gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.